Jarida da ɗume-ɗuminta, Baba Cani zai ziyarci garin Tawa insha Allah. A wannan jarida gadi abin da suka ce kuna gani. Baba Cani zai ziyarci garin Tawa insha Allah. To mu ma Baba Cani ga saƙon mu 'yan jihar Maradi. Muna son idan an ƙare da garin Tawa, an ziyarci garin Tawa, an ida lafiya, abin da aka je an ga mutane, to mu ma 'yan Maradi sai a juyo mu Baba Cani, mu ma muna so mu ganka a garin mu. Saboda mu ma masoyanka ne Baba Cani, ya kamata ka zo ka ziyarci 'yan Maradi, su ma su nuna gudunmuwarsu, su nuna ma jin daɗin su da haraharsu a gare ka. Baba Cani, muna roƙon mu ma a sa mana date ɗin da zaka zo nan jihar Maradi, ka ga mutanen cikin Maradi yadda su nuna masu yadda suke so su nuna ma. Ya kamata Baba Cani, mu ma wannan 'yan uwanka ne, masoyanka kuma, ɗiyanka kuma da jikokinka duka suna so su ganka Baba Cani. Ya kamata ko a zo a cika ma 'yan Maradi burinsu, su zo su ganka baba. Yadda zaka je garin ta ka je Zandar, kuma yanzu ma 'yan jihar Maradi ya kamata a ce a sa mana date ɗin da za a zo wajen mu. Shine abin da muke so a gare ka Baba Cani. Ya kamata 'yan jihar Maradi
To Adarawa, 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 malam, magana ake da Adarawa. Idan ka san kai ba Ba'adare ne ba, da ka samu bidiyon nan ka cilla ma Ba'adare dan ya bani ansa. Ina buƙatar amsa wajen Adarawa. Ina da tambaya mai mahimmanci, a bani ansa saboda kaina na cikin duhu. Magana ce ake ta Adarawa. Ina buƙatar ansa har sai na gamsu. Wane ne Ba'adare? Me ake kira da Ba'adare?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan ɗan bidiyo na Jatau an turo mini shi, ina ga kamar ana son mu ba da istuwar ne, mu ba da tarihi ko mu ba da abin da mun ka sani. To na farko Jatau, kwantar da hankalinka, amsa dai ka same ta akan ka san Ba'adare wani iri ne. Na ji kana cewa Abdulsalam ya yi magana ce Ba'adare buzu ne da sauransu. Eto zan ɗan karanta maka wata test kaɗan, kana iya shiga Google ka diba, kuma duk wanda yake da tantama sai ya shiga cikin Google ya karanta ya diba ya gani, zai gane haka nan. Adarawa est une région historique et culturelle au Niger, connue pour son peuplement Hausa. Elle est située dans la région de Tahoua, au Niger, et se caractérise par un climat désertique chaud. Les Adarawa sont des Hausa indigènes ayant joué un rôle important dans l'histoire Hausa. Et ils partagent cette région avec d'autres ethnies, comme les Touaregs et les Peuls. Kaɗan daga cikin wannan Jatau, Adarawa suna da tarihi da al'adu irin na Malam Bahaushe, kuma mutane ne cikin Hausawa ne suke. Ana samun su cikin Tawa, région de Tahoua, can ne ake samun Adarawa, amma Hausawa ne cikin ƙasar Nijar. Cikin yankin da yake da zahi da wajen désert Sahara, kuma Adarawa son da Hausa kuma Hausawa ne, kuma sun taka rawa muhimmiyar rawa ta a zo a gani cikin abin da ya shahi al'adar Malam Bahaushe da kuma abubuwa a cikin ƙasar Nijar. Amma suna zamna tare da mutane Buzaye da Fulani a cikin jihar Tawa. E nan kuma sai an ka ce Ladar précolonial République du Niger, contribution à l'étude de l'histoire des États Hausa. Ta kaɗan daga ciki, sai dai ita jihar Tawa ta ƙumshi mutane kamar uku ne: akwai Adarawa, akwai Bugaje, akwai Hillani. To, duk inda kuka gama zama tare da ƙabilu, za a samu waɗansu koma wata ƙabila. Misali, za ka samu akwai Adarawa wanda yanzu su sun koma kamar Buzaye, sun uwayensu an samu ayi auracewa, an samu buzu, an samu bihillaci. Haka shi ma buzu an samu bahaushe, an samu ba'adare cikin gidan shi, an samu bufulatani. Amma ƙabilu ne wanda muke zaune dunkule wuri guda. Muna da ma'amala mai kyau tsakaninmu da wannan ƙabila uku da muka raba a cikin jihar Tawa.
Shine kaɗan daga cikin tarihin Adarawa. E, na gani mutane suna rubuta ai Ba'adare buzu ne, wannan kama waƙa ce da Abdulsalam ya yi, waƙa ta nishaɗi da cewa Ba'adare buzu ne. E, Ba'adare yana kusan buzu, yana kusan bihillaci, tunda sun yi auraciya da hillani, sun yi auraciya da buzaye. Amma mai ce maka Ba'adare buzu ne, to ko ya ce maka ba Bahaushe ne ba, ya ɗauko maka kalamar da yake in ba Hausa ba. Sannan za ka samu Ba'adare ɗan shekara 100 bai iya buzanci ko guda ba. Ashe ko in gadon ka ne abu, duwar an kai ko da ka koma Bahaushe, sai an samu kakanka yana buzanci, sai an samu ubanka yana buzanci. To, kamar mu da muka taso tare da gidan da yake mayan mutane da sauransu, ni ban ji ana buzanci ba a gidanmu, ban ji ana fulanci ba a gidanmu, amma na ji ana Hausa. Kuma in ka samu Ba'adare, Ba'adare za ka samu ɗan shekara 100 ma bai iya buzanci ba. Don ku wannan masu ce muku kamar Ba'adare buzu ne, magana ce kawai ta a yi magana a yi wasa da dariya. Muna tare da su kuma duka abu guda muke cikin région de Tahoua. Amma Ba'adare ba buzu ba ne ba, yana cikin ƙabilar Hausawa. Kamar yadda cikin ƙabilar Hausawa za ka samu ƙabilu kamar haka. Za ka samu ƙabilu kamar haka cikin ƙabilar Hausa. Za ka samu Adarawa, Agalawa, Arawa, Cidarawa, Daurawa, Garewa, Gobirawa, Gudarawa, Gudawa, Hadejawa, Kabawa, Kanawa, Katsinawa, Kurfayawa, Ranawa da sauransu. Duka suna cikin ƙabilu na Hausa. ‘Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Kuma wannan histoire na bada ta ne ba wai dan ni in nuna ni ban na son buzu ba ko ban na son Bahaushe ko ban son wani kabila. A'a, kamar histoire ce wannan yaro ya tambaya a bashi kuma aka bashi histoire. Ga nan, wanda bai yarda da abin da na faɗi ba ya shiga Google ya rubuta Adara wani irin ethnie, wani irin kabila wake, za ka ga an baka suna cikin État de Hausa. Dan ko ina ganin la question est simple. Kina dan uwa ka je ƙarin bayani, za a yi ma sharing ka ga wannan bidiyo bisa ga tambayar da kai. Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya haɗa kawunan mu duka ƙabilun Nijar duka, domin ƙasar mu ta Nijar ƙasa ce dunkule, ƙasa ce mai tarihi mai kyau, ƙasa ce wadda muna tare da 'yan uwanmu lafiya lau a cikin ƙasar mu ta Nijar, ƙasa mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Lui, ce n'est pas n'importe qui. C'est notre cher compatriote Bala Aradashawa. Les hommes qui travaillent dans l'ombre. Le service du renseignement à l'heure, à chaque seconde, chaque tierce. L'homme invisible. Souvenez-vous de l'arrestation du commandant autoproclamé du mouvement de l'Azawad. Souvenez-vous du démantèlement du réseau du journaliste qui fuit, le monsieur qui fait résider des terroristes et des apatrides des pays de l'AES chez lui, à Niamey, pour ne citer qu'ici. Il est l'un des cerveaux les plus importants de notre service de renseignement. Il mérite tout. Il mérite tous nos encouragements. Digne de son nom, héritier de Tessaoua. Quand on parle de Tessaoua, vous devrez savoir de quoi il s'agit. Là où s'était passé le fameux drame de Dankour. Le monsieur n'a perdu rien. Un héros, une étoile brillante, prêt à donner sa vie et à se sacrifier jusqu'au sacrifice ultime pour sa nation. Chapeau à vous, monsieur. L'AES a besoin de vous. Je profite pour dire, nous avons des grands visionnaires à la tête de nos services de renseignement de l'AES. Le Mali, Le Burkina Faso, le Niger, où les gens sont prêts à chaque tierce à démanteler un certain nombre de manœuvres les plus importantes de l'Europe. Les manœuvres les plus importantes de l'Europe pour pouvoir déstabiliser notre confédération. Chapeau à vous, mes chers frères. La lutte n'a fait que commencer.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.